Kina can kina cewa Allah ya baki miji na gari, kuma kin riƙe mini mukullayen gida. Kin riƙe mini mukullayen gida. An lallaba ki, an lallaba ki. Kina can kina ta cewa Allah ya baki miji na gari. To kuma me za ki riƙe mukullayen gidana? Ka ba a hankali, ka ba a hankali ka bambare ta. Ba a hankali ka bambare ta. Kuma ci min mutuncin da kika yi a platform ɗin da na baki. Ci min mutuncin da kika yi a platform ɗin da na baki, ba zan zage ki ba, ba zan ɓata ki ba. Yanda kike ta yama ɗiɗin Allah ya baki miji na gari, to. Yawwa, mukullin he ki je ki dafa ki ci. Babar ki ma one hour ago ta kira ni, take cewa kina ina. Nace to ni na san inda kike. Ni ban san inda kike ba. Wannan karuwan da kika je wajen su, kike a Kano a wajen su, sai su su aure ki. Tunda na ga mata ma suna auren mata. Ayan da za a yi a matsayin ki na matar aure, kina matata, ki rufe mini gida. Ki tsallake gari, ki wuce Kaduna, ki tafi Kano ba da izini na ba. Ba da izini na ba. Ko laifin me na miki, ko laifin me na miki. Kai, ko akan gadon ki ke kama ni da mace. Ko laifin me na miki. Kya bari na dawo gida, ki zo ki mini hukuncin da zaki mini. Tunda dama kina hukunta nan ai ko a gida. To na sama wa kaina lafiya. Na sama wa kaina lafiya. Ba na son ƙara ganin ki anan. Ba na son ƙara ganin ki anan. Kar ma ki saki ki zo. Ba na neman ki, ba na son ganin ki. Daga can ki can. Karuwai sun ziga ki, karuwan kan live dina. Su kansu wanda suke ziga kin, ni na ba su platform, ni na nuna musu yadda za su yi TikTok din, ni na nuna musu komai. Sannan ke kanki, ni ba kwana kaɗan ne a shekara babu a auren mu, amma kina cewa wai auren ɗan bariki, auren ɗan bariki. Tun da muke da ke, na taɓa zuwa wani guri na kwana? Na taɓa zuwa wani guri na kwana?